Tabbas Kylian Mbappe ya hau hanyar lashe kyautar Ballon d'Or. Mbappe yana ci gaba da yin aiki mafi kyau a wannan kakar wasan. Mbappe tuni ya buga wasanni 32 a wannan kakar, ya zira ƙwallaye 40, shine ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa zira ƙwallaye a gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai tare da zira ƙwallaye guda 11. Mbappe shine ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa zira ƙwallaye a gasar La Liga tare da zira ƙwallaye 21. Wannan ɗan wasan yanayinsa abun ban mamaki ne. An tabbatar da gaskiyar labarin cewa ɗan wasa Julian Alvarez zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlético Madrid a ƙarshen kakar wasa ta bana. Yanzu dai Arsenal da Barcelona su ne manyan ƙungiyoyi guda biyu da suka fara tuntuɓar wakilin ɗan wasan akan yiwuwar siyansa. An bayyana Chelsea ita ma tana sa ido akan lamarin ɗan wasan. Atlético Madrid za ta buƙaci a bata euro miliyan 100, kimanin fam miliyan 86.8, domin barin ɗan wasan gaban nata ya tafi duk ƙungiyar da yake so. A nan kuma an tabbatar da cewa mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na shirin barin kocin ƙungiyar su ya tafi, Pep Guardiola, a ƙarshen kakar wasa ta bana, duk da cewa kocin ɗan ƙasar Sifaniya kwantiraginsa zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City a ƙarshen kakar wasa mai zuwa. Duk da haka, an bayyana cewa mahukuntan na Manchester City ba za su saka baki akan Pep Guardiola ya tafi ko kuma ya tsaya ba, za su yi amfani da abin da kocin ya yanke akan makomarsa. Wani labari ya tabbatar da cewa ko da wasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba za ta saurari tayin sayar da ɗan wasa Fermin Lopez ba. Yanzu Barcelona na ci gaba da yin sauri domin tabbatar da makomar Fermin Lopez, yayin da daraktan ƙungiyar Deco ke tattaunawa da wakilin ɗan wasan domin kammala tattaunawa akan tsawaita kwantiraginsa, kamar yadda ɗan jarida Manford Carlos ya bayyana. Kawo yanzu dai akwai manyan ƙungiyoyi da ke lura da baiwar ɗan wasan tsakiyar, amma kuma sauran ƙungiyoyi su ma suna leƙen asirin neman ɗaukarsa. An tabbatar da cewa Barcelona na son ci gaba da riƙe ɗan wasan. Kwantiragin Fermin na yanzu zai ƙare ne a watan Yunin shekarar 2029, kuma yanzu Barcelona na son tsawaita kwantiragin nasa har zuwa Yunin shekarar 2033. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta sanya Cody Gakpo a matsayin babban fifikonsu. An bayyana ƙungiyar ta ƙasar Jamus tana shirin miƙa tayin euro miliyan 75 a kan ɗan wasan gaban na ƙungiyar Liverpool, in ji jaridar Bayern Space. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta jima tana kallon ɗan wasa Cole Palmer a matsayin ɗan wasan da ba za ta iya siyarwa ba, kuma ba ta da niyyar karɓar kowane irin tayi akan sayar da shi. Chelsea ta bayyana cewa Palmer yana da kwantiragi da mu, kuma ba mu yi yarjejeniyar sharaɗin karɓar tayin sayar da shi akan kwantiraginsa ba.